Ga kanun labaran duniya. A wani taron manema labarai na duniya da ya jagoranta, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci fannin shari'ar ƙasar ta ɗau mataki kan dokar ta ɓace da shugaban ƙasar ya ayyana a jihar Rivers. Dakarun Najeriya sun ceto mutane sama da 80 daga hannun 'yan bindiga a jihar Katsina biyo bayan samame da suka kai maɓuyarsu. Rundunar sojin Sudan na dab da karɓe iko da fadar shugaban ƙasar a birnin Khartoum daga hannun dakarun RSF. Hararen Isra'ila sun yi sanadin mutuwar mutane 71 a cikin dare guda a Gaza. To daga labaran daki-daki. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci fannin shari'a a ƙasar da ya gaggauta ɗaukar mataki kan dokar ta ɓaci da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya a Rivers. Atiku ya faɗi haka ne a lokacin da yake jawabi a taron manema labarai a safiyar yau Alhamis a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ya buƙaci 'yan ƙasar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su nuna ƙin amincewarsu kan sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Ga kaɗan daga kalaman tsohon mataimakin shugaban Atiku Abubakar.
We have come together to address the dangerous and unconstitutional action taken by President Bola Ahmed Tinubu on March 18, 2025, to wit, the declaration of state of emergency in Rivers State and the illegal suspension of the democratically elected governor, deputy governor, and the State House of Assembly.
Mun haɗu a nan ne domin mu yi bayani kan barazanar da ke tattare da matakin da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka a ranar 18 ga watan Maris na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da 'yan majalisa. Wannan mataki ba wai kawai saɓawa doka ya ba, babbar barazana ce ga dimokuraɗiyya ta yadda gwamnatin tarayya ta karɓi ikon gudanar da gwamnatin jiha.
This action is not only unlawful, but also a clear subversion of democracy and imposition of autocratic federal control over a duly elected state government.
Muna yin watsi da wannan mataki tare da kira ga dukkanin 'yan Najeriya su nuna ƙin amincewarsu kan yadda aka nuna rashin girmamawa ga kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dimokuraɗiyya.
We strongly condemn this development.
Manyan buƙatunmu kan wannan lamari su ne kamar haka. Na farko, janye wannan mataki.
Now, ladies and gentlemen, our demand and call to action.
Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta janye wannan mataki da ya saba da kundin tsarin mulki tare da dawo da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da majalisar dokoki.
Immediate reversal. We call on President Bola Ahmed Tinubu to immediately revoke this unconstitutional proclamation and reinstate the elected governor, deputy governor, and state assembly of Rivers State.
Fassarar kalaman tsohon shugaban Najeriya Atiku Abubakar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da jami'an tsaro na farin kaya na wata na civil defense kenan 10,000 a jihar Rivers don daƙile ci gaba da fasa bututun mai da wasu 'yan tsagera suka fara yi a jihar daga ranar Lahadi zuwa Talatar wannan makon. Kakakin rundunar Afolabi Babawale, wanda ya tabbatar da haka, ya ce an ɗora alhakin kare muhimman kadarori da bututun mai a yankin akan jami'an. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan majalisar dokoki daga ɓangaren 'yan adawa daga mayar ƙungiyoyin kwadago ke nuna rashin amincewarsu akan dokar ta bacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a jihar Rivers. Har ila yau muna Najeriya, sai dai arewacin Najeriya, inda dakarun sojin Najeriya suka yi asarar nasarar ceto mutane 84 daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su, tare kuma da halaka wasu daga cikinsu, yayin wani samame da dakarun rundunar ta 17 da kuma jiragen yaƙin sama suka kai kan mabuyar Sanusi Dutsen Ma da ke karamar hukumar Kankara a cikin jihar Katsina. Wakilin Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto akai.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasir Mu'azu, ne ya sanar da wannan gagarumar nasarar da aka samu.
Da aka yi nasara ɗin nan wajen daba wani babban ɓarawo ne wanda ake ce masa Sanusi Dutsen Ma. Shi wannan ɓarawon ya yi suna wanda yana daga cikin masu kai farmaki a ƙananan hukumomin Malumfashi da Bakori da Kafur da kuma ita nan ƙaramar hukuma Kankara ɗin. To an yi samu nasara dai, an kashe waɗansu daga cikinsu kuma an ƙwato a mutum 84 a wajen wannan 'yan ta'adda ɓarayin daji, wanda ya haɗa da maza bakwai, mata 24 da kuma yara guda 54. A riƙa ba da bayanan sirri na waɗannan ɓarayin da kuma informants ɗinsu, saboda dole sai an samu bayanan sirri waɗannan abubuwan za su iya zama sun taimaka domin a samu ƙarshen wannan ta'addanci.
To koya masana harkar tsaro ke kallon wannan nasara? Dr. Bala Abdullahi na Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina, masani ne a harkar tsaro.
Duba da yanayin yadda ita kanta hukumar soja da sojojin Najeriya suke, ba wani abin a zo a gani ba ne don sojojin Najeriya sun kuɓutar da mutum 80, babu wani abin a zo a gani. Sannan idan ka kalli ita kanta gwamnatin ma da gaske take, gasgatawar gwamnati shi kanshi wani abu ne na cin nasara akan hidimai.
Dangane da wannan matsalar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, ko a kwanakin baya sai da wasu ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya suka yi sulhu da 'yan bindiga domin samun sauƙin wannan matsala. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar makwabciyarta. Akalla dakarun jamhuriyar Nijar 13 suka mutu a cikin wasu jerin hare-hare da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai kan sansanoninsu a yankin kudanci da kuma yammacin ƙasar a cikin ranakun 13 da 17 ga wannan watan. Hagali Barka, mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga gwamnatin sojin ƙasar, ya ce dawowar hare-haren na da nasaba da makarkashiya da wasu ke shiryawa a ƙasar. Ga abin da yake cewa.
Kwanan nan akwai attack tsakanin jaharori biyu wannan. Ka san da kanka wanga abu in ba da ƙarfi waɗansu mugayen ba wanda Nijar ta kore yau ba za su kai wanga lokaci. Amma fi sabilillahi in mutane suna faɗi gaskiya, tun lokacin da CNSP ta hau abubuwa da yawa sun rage ko ina. Akwai lokacin da za a tashi in akwai rai da lahiya, in mutane sun gama kansu wannan abu karewa zai. Ya kamata 'yan ƙasa duka su tashi su kawo gudunmawa kinsu. Kun san duka waɗanga attack kowace jihar ta kawo niyya mai kyau, abubuwa da yawa ragewa za su yi, ko in ba su kare ba ragewa za su yi. Sojawa ba su iya su kadai bayan Allah su sere ƙasa. Mutane su fiddo niyya mai kyau ta ba sojawa hannu. Soji bawan Allah kamar makafo ne, amma in mutane sun fiddo gaskiya hare-hare na ragewa zai. Ya kamata kowace jihar ta sa Allah gaba kuma ta kawo taimakonta cikin talakawanta, ta ba sojawanmu hannu da hannu.
Hagali Barka kenan, mai ba da shawara ga gwamnatin sojin Nijar ta fannin tsaro. Rahotanni daga Mali na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wani fitaccen babban latanin ƙasar Bubu Sise, wanda ke shugabantar kasuwar dabbobi a birnin Bamako. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa 'yan bindigan bisa babura sun tare motar mahaifin nasa a daidai ƙofar gidansa kuma suka ɗirka masa harsashi a wuya da kai. Bayanai daga Kamaru na cewa matsalar rashin takardar haihuwa na haifar da ƙalubale mai yawa daga ɗalibai da ke makarantun firamare, musamman ma ta fuskar zana jarabawarsu ta shiga sakandare. Daga Garwa, wakilin Lurwan Shehu Usman ya aiko mana da rahoto a kai.
Bincike ya nuna cewa adadin yara miliyon 1.5 ne ba su da takardar haihuwa, abinda ke shafar ilimin yaran, musamman ma wajen zana jarrabawar shiga sakandare, kamar yadda wasu iyaye suka bayyana.
Azali Hatu Musa. Wallahi muna fama da matsalar takardar aihuwar yara, don saboda in mun ta yi ma sai mun ba da kuɗin takardar aihuwa. Kai kuma kana talakan kanka ka aihu.
Joro Yusufa, takardar haihuwa ɗin nan ya shafe mu sosai, don za ka yana da yara sun kai guda uku wanda ba su samu karatu ba.
Yawan ɗalibai da ba su da takardar haihuwa ya kai kashi 47, abinda ya sa wasu ƙungiyoyi irin su UNESCO da UNICEF shigowa lamarin don tallafawa gwamnati. Dr. Tapi Antoine jami'in UNICEF ne.
La situation des enfants qui n'en ont pas.
Mun lura matsalar yaran nan na rashin takardar haihuwa yana nan, shi yasa muka shigo don tallafa wa gwamnati ta tabbatar da yaran sun samu shaidar su na kammala firamare don samun ci gaba da karatu.
A cewar jami'in da ke aikin samar da takardar haihuwa a ƙaramar hukumar Garwa ta biyu, Yakubu Sule Duni, suna ƙoƙari wajen shawo kan lamarin.
Yanzu ma matsalan in mutane ba sa yi akta in BUNEC ta haɗu da mairie, kowane filin haihuwa asibiti an saka mutum na mairie guda ɗaya, lokaci guda zai rubuta aktin shi.
Matsalar na da nasaba da yadda gwamnati ke tsaurara matakan samar da takardar kamar declaration har izuwa jugement supplétif, da yadda wasu ma'aikata ke karɓar na goro daga iyayen. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kafofin yan labarai a Sudan sun ce kere sai rage wa dakarun sojin ƙasar su kammala ƙwace fadar gwamnatin kasa daga hannun mayaƙan RSF a gumurzun da ake ci gaba da yi a tsakanin ɓangarorin biyu a birnin Khartoum. Ga rahoton Hauwa Halliru Gwangwazo.
Kusan shekaru 2 kenan aka shafe ana gwabza yaƙi tsakanin sojin gwamnatin da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, yaƙin da ake kallo a matsayin mafi muni da ƙasar ta taɓa fuskanta a tarihi, lura da ɗimbin rayuka da aka rasa da ma miliyoyin da yaƙin ya raba da matsugunan su. Jim kaɗan bayan faruwar wannan yaƙi a cikin watan Afrilun shekarar 2023 ne RSF ta yi gaggawar karɓi iko da fadar gwamnati da kuma sassa masu muhimmanci na babban birnin. Sai dai a baya-bayan nan soji na ci gaba da kwato tarin yankuna kafin.
Wannan hoɓɓasa daga sojin na Sudan. RSF ke riƙe da sassan Khartoum da Omdurman baya ga wasu yankuna daga yammacin Sudan, inda take gwabza fada da sojin da nufin ƙwace Darfur da Alfashir, marika ta ƙarshe da ke hannun gwamnati. Idan har sojin na Sudan suka iya kammala ƙwace iko da Khartoum kai tsaye, za su faɗaɗa ƙarfin ikonsu a yankunan tsakiyar ƙasar, wanda ke nuna tana buƙatar ƙara ƙarfi a yankunan gabashi da yammacin ƙasar don zama mai cikakken iko. Har yanzu dai dukkanin ɓangarorin biyu sun gaza cimma jituwa, ta yadda kowane ɓangare ke shan alwashin ci gaba da gwabza yaƙin.
To akalla mutane 71 Isra'ila ta kashe a Gaza da asibahin yau Alhamis a hare-haren da take ci gaba da tsanantawa kan fararen hular da ke Gaza. A wani yanayi da tuni ta fara rushe gidaje a Nablus bayan da ta baiwa mazauna yankin umarnin ficewa. Ga rahoton Nasir Sani.
Zuwa yanzu adadin Falasɗinawan da Isra'ila ta kashe a Gaza kaɗai ya kai 436 bayan dawo da yaƙin a ranar Larabar da ta gabata, wadda ya kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninta da Hamas. Ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza ta ce cikin mutanen da Isra'ilan ta kashe akwai ƙananan yara guda 183, ciki har da jariri sabon aihuwa da kuma macen da ke tsaka da naƙuda, ko da yake ƙasar Yahudawan ta ce mayaƙan Hamas kaɗai take kashewa. Tuni aka ga tankokin yaƙin Isra'ila na kutsawa zirin Nazarim, wadda ya sanya fargabar barnar da Yahudawan za su yi a yankin ya iya zarta wadda suka yi a baya. A wannan karin Isra'ila ta karaɗe yankunan kudanci da arewacin Gaza ta yadda take kai hararen ba kakkautawa, wadda ke nuna Falastinawan ba su da nasara. Can a yammacin gabar kogin Jordan da tun farko dama Isra'ilan bata tsagaita da kai hare-haren ba duk da shiga yarjejeniyar tsagaita wuta, sojojin na ci gaba da kaman ɗimbin fararen hula, galibi waɗanda ke wallafe-wallafen adawa da hare-haren kan Gaza. Har yanzu dai Amurka bata ce komai game da hare-haren na Isra'ila a Gaza da kuma karya yarjejeniya daga ɓangaren Netanyahu ba, ko da yake bayanai na nuna cewa da cikakken goyon bayan Washington Isra'ila ke kai waɗannan hare-hare, lura da ɗimbin makaman da Donald Trump ya damƙa mata jim kaɗan bayan hawansa mulki.
To madalla gada Nasir Sani. To a yau 20 ga watan Maris ana gudanar da bikin zagayowar ranar da aka kafa ƙungiyar Francophonie, wadda ke fafutukar raya harshen Faransanci kenan a duniya. Harshen da yanzu haka mutane kusan miliyan 321 ke a magana da shi a sassan duniya. To domin sanin tarihin kafuwar ƙungiyar da kuma mahimmancin wannan rana, kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal. Barka da zuwa.
To ƙungiyar wadda ake kira OEF a yau, wato an rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa ta ne a ranar 20 ga watan Maris 1970 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Kuma babbar manufar kafa ta a wancan lokacin shine haɓaka harshen Faransanci a duniya. Shawarar kafa ƙungiyar ta samo asali ne daga ƙasashen da Faransa ta yi wa reno, watan mulka. Ba wai ita Faransa ce ba da shawara kafa ƙungiyar ba. Musamman ƙasashe irin su Nijar, Tunisia, Cambodia da kuma Canada su ne sahun gaba. A yau dai ƙungiyar tana kunshe da ƙasashe 91 a matsayin mambobi, kuma 53 daga cikinsu suna da wakilci irin na dindindin, yayin da sauran ke a matsayin 'yan kallo. Daga cikin mutane miliyan 321 da ke amfani da wannan harshe, kaso 60 cikin 100 suna zaune ne a nahiyar Afirka, ma'ana dai a Afirka ne aka fi maganar harshen Faransanci a duniya. A ko baya ga haka kuma, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ita ce jagora baya ga Faransa, ita ce a matsayin ta biyu da aka fi amfani da wannan harshe na Faransanci a duniya.
To ko wannan na nufin cewa ƙasashen da ke cikin ƙungiyar dukkanin su Faransa ce ta musu mulkin mallaka?
A'a, ba dukkaninsu ba. Akwai waɗanda dama renon Ingila ne ko renon Portugal, misali irin su Ghana, Cyprus da kuma Angola, dukkaninsu mambobi ne a ƙungiyar, ka kuma ba renon Faransa ba ne. Abin tuni a nan shine ƙasashe 21 ne suka kafa wannan ƙungiya, wadda a yau ta wayar daga mambobi 93.
Wato bai ga haɓaka harshen Faransa, to ko akwai wasu abubuwa na daban da ƙungiyar ke aiwatarwa?
Tabbas tattalin harshen Faransanci shine jigo wajen kafa wannan ƙungiya ta OEF. Amma kuma akwai wasu batutuwa kamar su ilimi, tattalin al'adu, zaman lafiya, gina demokaradiyya da kuma haƙƙin bil'adama a matsayin waɗanda take gwagwarmayar tabbatar da su a duniya. Domin aiwatar da waɗannan abubuwa kuwa, ƙungiyar na taimakawa ta hanyar samar da kayayyakin aiki a cikin makarantu na ƙasashe mambobinta.
To sai dai ga alama akwai baraka a cikin ƙungiyar, inda ta kai ga wasu ma sun sanar da fice wasu kamar Nijar, akwai Burkina Faso ko Mali.
Eh, haka ne. A daidai wannan lokaci da ƙungiyar ke cika shekaru 55 da kafuwa a duniya ba, ƙasashe irin su Burkina Faso kamar da ka faɗa da Nijar da kuma Mali sun sanar da ficewa daga ƙungiyar. Kuma shawarar wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen suka fitar, sun ɗauki wannan mataki ne saboda sun lura cewa a maimakon taimaka musu don sha kan irin matsalolin da suke fama da su na tashe-tashen hankula da kuma rashin kyakkyawar dimokuraɗiyya, sai ƙungiyar kawai ta buge da yi musu zagon ƙasa da kuma Kafan zuƙa.
Ah, to lallai kamun gode ƙwarai da gaske, Abdulkarim.
To madalla.
To yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu. Hawa Halliru Gwangwazo ta shigo. Barka da zuwa, Hawa.
Barka da aiki, Michael Kuduson. To akasarin manyan jaridun Najeriya irin su Daily Trust, Vanguard, Punch, Premium Times, The Guardian da kuma Solis Base sun wallafa labarin da ke cewa Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da kafa dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a jihar Rivers, tare da dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar.
Watan bayan ma majalisar wakilai ta amince kenan.
Sosai kuwa.
To yanzu za a ce gaba ɗaya majalisun dokokin da sun amince da wannan.
Wannan haka yake, Michael Kuduson. To dama dai ka san ana buƙatar kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisu su amince da matakin kafin ya zama doka. Ko da yake rahotanni sun ce mafi yawan 'yan majalisun ba su halarci zaman na yau Alhamis ba, amma majalisar ta yi amfani da saƙon murya wanda aka fi sani da voice note wajen jin ra'ayin 'yan majalisun.
Irin wanda ake aiki wata WhatsApp ɗin nan kenan.
Sosai kuwa. To kuma waɗanda suka amince suna da rinjaye, wanda ya tabbatar da cewa majalisar ta amince da wannan doka.
Lallai an buga aiki, sai dai kuma sun ce aika aika aka yi.
To ka san kafin amincewar majalisar, 'yan adawa ƙasar sun gudanar da taron manema labarai a Abuja ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, inda suka buƙaci majalisar dokokin ƙasar da kada ta amince da dokar, har ma suka yi kira da Tinubu da ya gaggauta dawo da Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisu zuwa kujerunsu. Abinda za a iya cewa Tinubu da majalisar fato ba su ji ba, sun yi biris da wannan kira.
Wata sanyi kunnen uwar shegu da wannan kira da aka yi musu kenan.
Sosai. To amma kuma wani abun mamaki da ita kuma jaridar People's Gazette da ake wallafa ta a Najeriya ta rawaito, ta ce 'yan majalisar dokokin fa sun karɓi na goro kafin amincewa da dokar ta shugaba Tinubu. Jaridar ta ce rahotannin da ta tattara daga wasu 'yan majalisu sun shaida mata cewa sun karɓi zunzurutun kuɗi dala 25,000, yayin da wasu suka samu dala 15,000 tsakanin daren jiya Laraba zuwa wayewar garin yau Alhamis.
A lallai sun samu makudan kuɗaɗe
To dai ko da yake jaridar ita ta ce Sanata Seriake Dickson na PDP ya shaida mata cewa shi ba a zo masa da wannan buƙata ba. To amma fa ta ce dukansu waɗanda ta tuntuɓa 'yan majalisun banda wannan sanata duk sun shaida mata cewa fa sun karɓi waɗannan kuɗi. To daga Najeriya bari mu leƙa ƙasar Saudiya, inda jaridar Arab News ta wallafa labarin da ke cewa yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da Firayim Ministan Pakistan Muhammad Shehbaz Sharif sun gana a birnin Jidda, inda suka tattauna kan batutuwa da dama, musamman kan yadda za su ƙarfafa dangantaka a fannonin tsakanin ƙasashen biyu da kuma matakan ci gaba da ake ta samu a alakar ƙasa da ƙasa a faɗin duniya. To ita kuma jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta wallafa labarin da ke cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ba su tattauna da shugaba Donald Trump ba kan Amurka ta mallaki tashar makamashin nukiliya ta Zaporizhia ba.
To mun gode ƙwarai da gaske, Hauwa.
To madalla.
To al'ummar jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya sun buƙaci gwamnati ta farfaɗo da wajen shakatawan nan da yawon buɗe ido da kuma kiwo mai suna Obudu Cattle Ranch, wanda ya shafe sama da shekaru 10 baya aiki. To a halin da ake ciki dai wajen ya zama a wata kungurmin jeji, duk da mahimmancin da yake da shi a tattalin arzikin jihar. To daga Kalaba wakilinmu Murtala Adamu ya haɗa mana rahoto a kai.
Wurin shaƙatawa na Obudu da aka fi sani da Obudu Cattle Ranch a turance ya kasance ɗaya daga cikin wuraren shaƙatawa a Najeriya da suka yi fice a shekarun baya, inda marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya taɓa ziyarar wajen, da kuma tsohon shugaban ƙasar Liberia Charles Taylor lokacin da yake gudun hijira bayan yaƙin basasar ƙasarsa. Sai dai daga baya gwamnatin jihar Cross River ta yi watsi da wajen. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen da ya nemi na saka sunansa ya shaida mun irin halin da wajen yake ciki.
Governments have done nothing about the place.
Ba ta yin komai a kan wajen, za haka wajen ya zama juji. Tun kayayyakin da tsohon gwamna Donald duk ya sanya a can ne kuma sun lalace, don haka a halin yanzu ba a yawon buɗe ido a wurin.
Ba shaƙatawa da yawon buɗe ido kaɗai ake yi a wajen ba, har da kiwo da sarrafa madara da kuma nama. Wajen yana da faɗi da ya kai hekta 24,000. Wata ziyara da ministan ci gaba da kiwo Idi Muktar Maiha ya kai ya ba da tabbacin za su haɗa kai da gwamnatin jihar domin farfaɗo da wannan ɓangaren.
Very productive discussions with Excellency to partner in a way that we can
Mun tattauna muhimman batutuwa da gwamna don yin haɗin gwiwa ta yadda za mu farfaɗo da wannan waje na shaƙatawa, yawon buɗe ido da kuma kiwo. Waje ne da ke da matuƙar muhimmanci ba ga jihar Cross River kaɗai ba, har ma ga gwamnatin tarayya. Za mu gyara hanyoyin da suka lalace, su ma ma'aikatan da ke aiki a nan za mu dawo da su domin farfaɗo da wannan wuri.
Destination for agrotourism in this country.
Basi Ubon, wani ɗan ƙaramar hukumar Obudu, yana fatan wannan gwamnati za ta yi tsaye wajen tabbatar da ta karɓe aikin daga wasu tsofaffin 'yan kwangila da suka kasa yin aikin da aka ba su a baya.
So hopefully, and the government have recovered the ranch.
Abin da ke faruwa a wurin, gwamnati ta ce ta dakatar da kamfanin da aka bawa kwangila a baya da suka wawure wurin. Muna fata lamarin zai canja. Babu kuɗin shiga tunda mutane ba sa zuwa ziyarar wurin, don haka babu abin da ke faruwa a wurin.
So nothing is happening there.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Cross River kowane irin mataki take ɗauka na farfado da wannan wurin? Mataimakin gwamnan jihar Peter Odey ya ƙara jaddada ƙoƙarin da gwamnati ke yi na farfado da wajen.
A madadin gwamnatin jihar Cross River, a shirye muke mu haɗa kai da ma'aikatar kiwo ta ƙasa ta gwamnatin tarayya domin farfado da wannan katafaren waje mai mahimmanci. Obudu Cattle Ranch ba waje ba ne kaɗai na kiwo, a'a, har yawon buɗe ido. Tabbas wannan wuri zai laƙume makudan kuɗi domin farfado da shi.
Wani irin hanyoyi ya kamata gwamnatin Najeriya ta bi domin shiga jerin irin waɗannan ƙasashe? Masanin tattalin arziki Dr. Muhammad Ma'az ya ba da shawara kamar haka.
Gaskiya bunƙasa irin waɗannan wuraren waɗanda za su kawo muna da kuɗaɗen waje, kasancewa shi kan tourism ɗin, mutane da ke tahowa za su ga dama da za su iya samu ta investing. So yana da kyau gaskiya gwamnati ta mai da hankali ta gyara wurin nan, nan gaba za a samu shigowa kuɗaɗen ƙasashen waje a wannan wurin wanda yake zai taimaka ma tattalin arzikin Najeriya.
Ana sa ran nan gaba jihar Cross River za ta kasance jerin ƙasashe irin su China, Egypt, Singapore da suka shahara ta wannan fanni. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To madalla. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta bayyana rashin amincewarta da matakin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar tare da naɗa kantomar soji. Ƙungiyar tare da jam'iyyun adawa da kuma wasu masu sharhi na cewa matakin ya saba dokar ƙasa. Dangane da wannan matsayi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin shari'a Barista Solomon Dalung, wanda ya gabatar da tsokaci a kai. Ga yadda zanta wasu kuma ta gudana.
Barista Solomon Dalung, a matsayinka na masanin shari'a, me za ka ce akan wannan mataki na shugaban ƙasa?
A ƙarƙashin tsarin mulki, sashi ta 305 daga 1 zuwa 5 ya ba shugaban ƙasa na Najeriya iko ya ayana doka ta ɓaci a bisa ga waɗansu sharadu. In akwai tarzoma wanda zai kawo rasa rayuka, shugaban ƙasa na iya ayana doka ta ɓaci. In akwai barazana ga lafiya ko saboda wata cuta da za ta shiga cikin al'umma, ta shiga al'umma kamar aloba, yana iya ayana. Idan kuma an kawo wa Najeriya hari da yaƙi daga kasan waje, yana iya ayana ta doka ta ɓaci. Kuma shi gwamna ma na jihan, idan yana da kyakkyawan yaƙini cewa akwai barazana ga zaman lafiya, yana iya nema a ayana doka ta ɓaci. Domin ba shi da iko a ƙarƙashin tsarin mulkinmu ya dakatar da demokradiyya, ya dakatar da majalisa ko ya dakatar da gwamna.
Ashe ana iya cewa matakin shugaban ƙasar kamar ya dace kenan, tunda an samu rikici a jihar Rivers tsakanin gwamna da 'yan majalisu, daga bisani an samu fasa bututun mai wanda Najeriya da shi ta dogara wajen samun kuɗaɗen shiga.
Duk da haka ba da alamunce karan saye wanda shi shugaban kasa ya yi wa tsarin mulki ba. Hanyoyi wanda za a cire gwamna yana bayanai a sashi na da zai 88. Ko da ana tashin kiyama ne a wannan jiha, abin da zai yi shine zai ayana doka ta ɓaci, ya kawo sojoji da jami'an tsaro a kwantar da shi. Gwamna yana aikinsa na gwamna kamar yadda shi shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ya yi a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Kuma a wancan lokacin mataimakin shi shine gwamnan Borno, ba cire shi ba, yana ofishinsa kuma aka ayana doka ta ɓaci.
Yanzu ana iya cewa dakatar da gwamna da 'yan majalisu shine shugaban ƙasa ya saba ka'ida, amma ba kafa dokar ta ɓacin ba?
Kafa doka ta ɓaci ya yi daidai, amma dakatar da gwamna da 'yan majalisa ya wuce gona da iri, ya yi wa tsarin mulki karan tsaye, hatsari ne ga demokradiyya.
Yanzu tun da ya riga ya ayyana, ya kai wa majalisa domin ta amince, wane mataki ya kamata shi gwamna Fubara da 'yan majalisun Rivers su bi domin dawo da demokradiyya a Rivers?
Kofa na farko shine ayana wannan din ba shine ƙarshen tabbatar da doka ta ɓaci ba. Sai dai majalisa in ta tabbatar da shi. Saboda haka ina kira ga majalisar tarayya da su kare demokradiyya, su rufa ma Najeriya asiri,